نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Wata baiwa Allah za ta shiga addinin musulunci. Kina so za ki musulunta? Ke kika yarda da amincewarki za ki musulunta ko wani ya miki dole? Ba wanda ya miki dole. Da amincewarki da yardanki da yancinki. Zan gaya miki kalmomi biyu da amincewa da su kudure su yake mai da mutum musulmi, sai ki faɗa abin da zan faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kika ce cikin harshen Larabci zan fassara miki. Kin ce daga yau na amince, na yadda, na gamsu, ba wanda ya kamata a bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce kin amince Allah ya aiko Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, da musulunci da Alkur'ani. Kin yadda da haka? To yardarki da amincewarki da wannan shine musulunci. Menene sunanki?
Aisha.
A yanzu aka sa miki Aisha ko so kike a sa miki Aisha? Da ya sunanki? Bebiyo. Ok, Bebile. Yanzu kike so a musanya miki da Aisha. Allahu akbar. To kin zaɓo suna mai daraja, kin zaɓo sunan malama profesa ta gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka Allah ya baki ɗimbin ilimi irin nana na Aisha, wacce ta haddato mana hadisi 2210. Babu littafin da zaka buɗa musulunci ba zaka ji an ce an Aisha ta radiyallahu anha ba, an ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha. Don haka muna fata Allah ya sa ki bi tafarki irin nana na Aisha. Daga wani yanki kika fito? Daga Adamawa. To kika zo kika shiga musulunci kuma. Da haka akwai 'yan kwamitinmu suna nan a bayanki mata waɗanda za su koya miki addinin musulunci, kuma za su bincika su ga su wane ne iyayenki a Adamawa. Akwai 'yan uwanki da yawa da suka zo daga 'yan Adamawa suka zo suka musulunta a hannunmu shekara da shekaru, kuma suna nan sun yi karatu, sun yi aure ma, wasu ma sun haihu ma da 'ya'ya ma a goye. To da haka muna fata Allah ya tabbatar da mu a musulunci baki ɗaya. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 حد بير lallai tafiya ce tafiya. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 22 kenan ko da uku, 22 ga watan bakwai dubu biyu da 14. Za mu tashi sura ta 82, wacce take da ayoyi 19, take da kalmomi 81, take da hurufa 326, kuma a Makka aka saukar da ita. Abinda wannan sura take koyarwa shine irin abinda surar da ta gabace ta take koyarwa, shine aqidatul ba'si wan nushuri wal hisabi wal jaza wal jannati wan nar. Aqidan nan ta yadda da amincewa da gamsuwa cewa inna Allah ya ba'asu man fil qubur, Allah zai tashi wanda suka mutu kuma zai musu hisabi, za a hau siraɗi da skeli da mizani, za a ware 'yan wuta da 'yan aljanna. Wannan aƙida ake so ta zauna a tsakaninmu. Da mun ce musulunci tasdiqul akhbari ne da kuma yarda da hukunce-hukuncen Allah. Da haka wanda ya gasgata dukkan labaran Allah kuma ya gamsu dukkan hukunce-hukuncen Allah adalci ne, labaran Allah gaskiya ne, to shine cikakken mumini kuma cikakken musulmi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Allah subhanahu wa ta'ala a waccan sura da ta gabata ya faɗi sharaɗi guda 12, sannan ya ce alimat nafsun ma ahdarat. A nan kuma sai ya faɗi sharaɗi guda huɗu na alƙiyama, sai ya ba da jawabin wannan sharaɗi cewa alimat kullu nafsin ma qaddamat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Kowace rai ta san me ta gabatar, me ta kuma jinkirtar. Shine Allah ya ce idan sama'un fatarat, idan sama ta yi bindiga ta fashe. An ce in fatara yan fatiru in fitar, abin da ya tsage ya faffashe ya yi bindiga, kenan ƙarshen ta ya zo. Can Allah ya ce idan sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Ta kuma ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. To Allah yana gaya mana halin da sama take shiga ko za ta shiga idan alkiyama ta zo. Wani gurin ya ce izas sama'un fatarat, kamar nan izas sama'un shaqqat, as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula. Wani ce izas sama'u kushiqat wa izas sama'u kushiqat, idan aka feɗe sama. Izas sama'un fatarat, idan sama ta tsatsage. Izas sama'un shaqqat, idan sama ta wato yi bindiga ta fashi. Yawma nadawi sama'a, ranar da muke nannaɗe sama, ka tsayi sijilli lil kutub, kamar yadda sijilli yake nannaɗe littafi. Yawma tashaqqaqu sama'u, ranar da sama take tsatsagewa, bil gamami, da gizagizai. Wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, muke saukar da ko ake saukar da mala'iku saukarwa. Yawma tamuru sama'u maura, ranar da sama take girgiza girgiza. Fa idan shaqqatis sama'u, idan sama ta tsatsage, fakanat wardatan, ta zamo jajajir, kaddihan, kamar fata. Wan shaqqatis sama'u, sama ta tsatsage, fahiya yawma idhin wahiya, a wannan lokaci ta yi rauni. Yawma takunu sama'u kalmuhul wa takunu aljibalu kal'ihin wala yas'alu hamimun hamima. To wannan duk halin da sama za ta kasance. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba, za a bubuɗe sama sai ka ganta da ƙofofi iri-iri.
Wa idhal kawakibun tasarat, Allah ce idan taurari in tasarat ta tarwatse aka wargaje ta, shine ma'anan intasara yantasiru intisar, daga nasaru ne, zubar da abu. Ana cewa nazamu da nasaru, abinda nazamu wanda aka tsara shi a jikin zare, nasaru kuma abinda aka wargaza shi aka watsa shi ya zama kowanne ya kama gabansa. Kama a ce carbi ya tsinke ko abin wuya ya tsinke, za a ce me? Za a ce Mansur, ma'ana ya zube, ya watse, ya tarwatse, ya yi ɗaiɗaiɗaiɗai. To shine ma'anan da taurari za su wayi gari a ciki. Wa izal biharu fujjirat, Allah ce idan kogi fujjirat aka fasa ta, wato ta buɗe waɗannan koguna guda bakwai ko manya-manyan koguna ko 70% na faɗin duniya duka tekuna ne, ga Pacific, ga Indian Ocean, ga Pacific Ocean, ga Atlantic, ga Red Sea, ga Mediterranean Sea, ga sunan iri-iri. Duk waɗannan tekun da suke ɗauke da wannan ruwa za a fashe su gaba ɗaya, sai zama ruwan ya tsiyaye kawai sai gulbin, shi kuma gulbin a cike shi gaba ɗaya. To alƙiyama ta zo kenan. Wa idhal quburu bu'thirat, idan kaburbura aka tone su, min ba'asara yub'athiru ba'saratan, idan aka tone kabari, tono dawa shine na ƙasa ya dawo sama, shine idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha, asqal, duk wannan abu da ke cikinta za ta bulluko shi waje, za ta tono shi waje, za ta fito da shi. Haka duk wata halitta da take ta narke a cikin ƙasa, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga nan za a fidda mutane. Wa izal qubur bu'thirat, idan aka tone kaburbura to me zai faru? Allah ya ce alimat nafsun, kowace rai ta san me ma qaddamat wa akharat, ta san me ta gabatar na aikin kirki ko na tsiya, me ta jinkirta na aikin kirki ko na tsiya. Domin Allah ya ba ɗan adam dama ta fuskoki guda shida. Fuska ta farko, idan mutum ya yi niyyar aikata abin kirki, niyya kawai, sannan ka aikata, to sai a rubuta maka lada 10. Daga lada 10 nan kuma a yi ta jansa har ya zama 600. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Sannan idan mutum ya yi niyyar aikata abin kirki bai samu dama aikatawa ba, sai a rubuta masa lada ɗaya. Ladan me? Ladan niyya. Ita ashe niyya mai kyau ma ana samun lada. Ko ba ka da abin da za ka yi aikin kirki, to kai niyyar kirki sai ka samu ladan niyyar kyau. Sannan na uku, wanda ya niyyar saɓo kuma ya aikata saɓa, sai a rubuta masa alhaki ɗaya. Wanda ya niyyar aikata saɓo na huɗu, sai ya ga girman Allah sai ya bar saɓon. To barin saɓon saboda ganin girman Allah, domin kawai barin saɓo kaɗai ba za a rubuta ma lada ba, sai an duba niyyar da ta sa ka bashi. Wani ya bar saɓo saboda ya rasa yin saɓon, ko ya rasa abokin saɓon, ko ya bincika yadda zai saɓon bai samu dama ba, sai ce kai na ma tuba. To wannan tuban ba a yarda da shi ba, duk da dai ba kai laifi ba tunda ka tuban, amma dai tuba shine wanda kai shi da niyya saboda Allah. Saboda haka idan mutum ya yi niyyar aikata saɓo kuma ya bar saɓon saboda ganin girman Allah, kamar yadda ya zo cikin mutum bakwai da za a sa su a inuwa al'arshi, aka ce mai wa rajulun da athum ra'atun zatu mansabin wa jamal, faqala maza? Faqala inni akhafu Allah. Da mutumin da kyakkyawan mace ma'abociyar kyau da kuɗi ta kira shi zuwa ga fasikanci, ya ce mata inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah, ba dan tsoron ka za a kama shi ko za ɗauki cutar HIV ba, a'a girman Allah ya sa ya bari. To yana cikin mutum bakwai da za su shiga inuwa al'arshi. Kaga ya bar sabo dan wa? Ya bar sabo dan ganin girman Allah. To da mutumin kuma da yayi umarni a je a aikata laifi kuma ya goyi bayan aikata laifin, to yana da alhaki na wanda ya aikata laifin, shine wanda ya sunnanta mummunan abu.
Ka sunnanta mummunan abu, to sabo zai ta binka mutukar abin nan yana nan. Haka in ka sunnanta kyakkyawan abu, lada zai ta binka mutukar abin nan yana nan. Da haka yana da hatsari ka koyar da abin da ba shi da dalili a kitabu da sunna, domin duk wanda ya aikata abin sai an rubuta maka sabo. Haka kuma yake da mahimmanci ka koyar da abin da kake da dalili a Alkur'ani da sunna, domin duk wanda ya aikata a bayanka zaka samu. Man sanna fil Islami sunnatan hasana fa alaihi ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alaihi wuzruha wa wuzru man amila biha ila yawmil qiyamah. Menene sunnantawa? Ba wai ka kirkira ba, wata sunna ce ta annabi ta yi laushi, ta ɓuya, ta yi sanyi, ba a aiki da ita, kai sai ka zo ka aikata ta, ka fito da ita, ka ɗabbaƙa ta, sai jama'a suka ga wannan sunna sai suka koya. To sai a ci gaba da baka ladan wanda irayar da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine Ashek Usmanu dan Fodiyo ya sa ma littafin sa suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, rayar da sunna da kuma matar da bid'a da mata jana'iza, abin ne ta ba sallah ba likafani. To kun ga wannan shine ma'anan alimat nafsun, kowace rai ta san ko za ta san ma qaddamat min khairin wa sharrin wa akharat min khairin wa sharrin. Dan wani yayi abin kirki, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da rai za ta samu duk abin da ta aikata na kirki gashi nan a halarci, kuma abin da ta yi na tsiya tana fata a ce tsakaninta da shi akwai amadan ba'ida, akwai zamani mai nisa tsakanin laifinka da inda kake. So da kowa baya son shi ya laifin, amma ko baya so a dora masa. Yawma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ranar da za a saka ma kowace rai abin da ta aikata, ba za a zalunce ta ba. Wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Karanta littafinka da kanka, kawa kanka hisabi. Kuma ai taɓewa ta tabbata ga wanda ana rubuta masa goma goma a aikin lada, ana rubuta masa ɗaya ɗaya a aikin alhaki, amma yayi sakaci har ɗaya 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 ɗin ta rinjayi goma goma. Ku duba rahama Allah, aikin lada 10 yake baka, alhaki ɗaya yake baka, amma duk da haka kuma mutum sai ya sakaci bai aikin lada ɗaya ba, sai ya yi na alhaki cikin carbi. To kaga akwai matsala babba a wannan gurin. Ya ayyuhal insanu, na'am.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai mutum. Idan a suran Maka aka ce mutum, galibi ana magana ne akan kafiri. A surar Madinan an ce mutum, galibi ana magana akan kowane mutum, saboda mafi yawan waɗanda ake kiransu mutum a Maka waɗanda ba su karɓi musulunci ba ne. Shi yasa mafi yawan kalmar mutum in ta zo a Maka zaka ga babu yabo tare da ita.
Innal insana li rabbihi lakafur, innal insana lakafurun mubin. Zaga akasara shay'in jadala, li rabbihi lakanud. Duk zaka ga insan insan a Makka, surorin Makka mafi yawa, galibi mafi yawa ana magana ne akan kafirai butulu waɗanda suka wa Allah butulci. To a nan ma malamai suka ce wanda yawa Allah butulci ake nufi. Ya ayyuhal insanu, ya kai mutum da ake magana da kai kake ji, ma garraka, menene ya sa maka garra, wato ka yaudaru, mai yaudarar da kai, bi rabbikal karim, ka sabawa Allah mahaliccinka mai karamci. Rudu, rudi, ka san dan adam yana da gurur, yana da rudi, sai ya rudu da iliminsa, ko ya rudu da kuɗinsa, ko ya rudu da mulkinsa, ko ya rudu da ƙuruciyarsa, ko ya rudu da muƙaminsa, ko ya rudu da kakinsa, ko ya rudu da azancinsa, ko da fasaharsa, ko da hikimarsa, ko da wayansa, ko da azancinsa, ko da wata baiwa da Allah ya masa, sai ya fara fankama, yana taƙama, yana nuna isa cewa shi ɗin kaza ne. Wani ma ya rudu da ibadarsa, wani ma ya rudu da tilawarsa, wani ma ya rudu da tafsirinsa. Kowa akwai abin da shaidan yake zuwa ya ruɗe shi da shi. In kana son wannan, karanta Talbis Iblis na Ibn Jauzi, ka karanta Talbis Iblis, ka ga yadda shaidan yake zuwa wa malamai. Sai zo ce duk garin nan fa ba wanda ya fi ka nahawu, ba wanda ya fi ka li'irabi, ba wanda ya fi ka tafsiri, ba wanda ya fi ka hadisi, ba wanda ya fi ka kaza. Sai ga kan mutum ya fara rawa. Ko ce duk garin nan fa, ko duk ƙasar nan fa ba mai kuɗinka, ba mai kaza ɗinka, shikenan, ko ba mai mulkinka, ko ba mai kaza ɗinka. Duk dabarar da zai halaka ka sai ya zo. Shi yasa ake so mutum ya mallaki Talbis Iblis. Wannan littafin wato yana da muhimmanci. Sannan ga Igasatul Lahfan min Masayidi Shaytan na Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Wancan na Ibnu Jawzi, wannan na Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Akwai mun tsakanin Ibnu Jawzi da Ibnu Qayyim al-Jawziyya, dukkan su malamai ne. Saboda haka wannan littafi zai taimaka mutum ya gane makayidu shaitan. Akwai littafi da Wahid Abdulsalam Bali yayi, shi kuma ya kira shi Makayidu Shaitan ko Haba'ilu Shaitan, tarko da shaitan yake dasa wa ɗan adam. Shi in ya biyo ta nan ka kubuci, wa ba haƙura zai, sai ce ina jin mace za ta sai ya fito ma ta mace. In ka sha sai biyo ma ta kuɗi, in ka sha biyo maka ta sha'awa ko ta shubaha. Dama ya ce tarkon biyu ne, ash-shahawat wa shubahat. Ko ya sa maka sha'awa, sha'awar mace, sha'awar gida, sha'awar mota, sha'awar kaza, sha'awa, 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 sha'awa. Ya ta sa maka sha'awa, baka da hali kuma kana sha'awa. To sha'awoyin nan, wa yuridu allazina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima. Zuyyina lin-nas hubbu ash-shahawati wa yuridu allazina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. ذاك الشيطان با wanda ya bari, annabawa ne kawai suka sha, amma kowa akwai hanyar da yake biyo masa. Wani ya sa ma waswasi, sai ya alwala 10 kuma yana jin ba wacce ta yi. Akwai wanda ya ce min sai ta da sallah sau 20, shedan kawai zai ta wasa da tunaninsa, sallafa ba ta yi ba. Akwai wanda ya ce in ya shiga ban ɗaki sai ya karar da botiki guda, ya tsarki, ya fito, sai ce kai ina jin ya sake ɗigowa, sai ya koma ya sake tsarki, ya tsalle ya jira ko ragowar zai zubo, ya sake yin tsarki. Wani kuma shaidan ya zo ya sa masa ma a shari'a ga Allah, ko ya zagi Qur'ani ko musulunci ko Allah, ko kuma shaidan ya zo ya ce masa wai shi Allah waye yi shi, shi yayi mu, to shi waye shi, haka sai ya ce ba wanda ya yi. Ku ta kokawa da shaidan a zuciyarka, ya bullo ta can, ya bullo ta can. Shine sahabbai suka ce ya Rasulullah, shaidan fa yana damun mu a zuciyarmu, sai zo ya ta sa mana abubuwa, amma muna tunkuɗewa. Yace zaka sarihul iman, wannan shine tsantsan imani. Alhamdulillahi allazi radda kaidahu ila alwaswasa.
Na gode wa Allah da ya mai da kaidin shaidan ya koma waswasi, tunda waswasi dama baka gamsu ba. To shaidan yana wahalar da dan adam. Wani zai ta sa maka gurɓataccen tunani iri-iri, ya ɓata tsakaninka da matarka, ka fara zarginta, ta fara zarginka, duk shaidan ne. Ka fara zargin abokanka, ka fara zargin yan uwanka, ka fara zargin masoyanka, ya zo ya sa maka zargin kanka cewa ma kai dan wuta ne kawai. Akwai wanda saboda tsabar shaidan ya gama da shi, in ya wanke riga sai ya tsare ta ta bushe, wai kada kuda ya saukan masa akai ya saman najasa. Akwai wanda ya ce min ya daina shan ruwan famfo. Na ce me ya faru? Ya ce wai akwai yan riba-riba haka yake gani a ciki, kamar ba halal ba ne. Kuma wannan fitila ma daina karatu da ita wai saboda yana ga ba halal ba ce, kada ranar alkiyama a ƙona shi saboda ya karatu da fitilar da ba. Akwai wanda ya daina hawa kwalta, ya dai dinga bin a wai saboda wai kwaltar da kuɗin gwamnati aka kuɗin kuma akwai ruwa a ciki, saboda aka kai ya taka a kama shi ranar alkiyama ya taka haram. Ya daina shan ruwan famfo, ya daina shan ruwan famfo cewa duk haram ne. Akwai wanda ya mun waya yake cewa babansa ya bashi kuɗi wai ya karɓa. Nace to me baban naka yake yi? Wai baban nasa yana aiki amma yana jin aikin kamar ba halal ba ne, to ya ci wani kuɗi. Wato shedan, in ka biye wa shedan sai wata rana ma akwai wanda ya ce min a wai da Allah za a iya kashe shi. Nace ba zai kashe ka, wai shi yana jin kamar kafiri ne, ya kamata ya zo a yi masa haddi. Suka ta ba inda ake haddi. Shedan kawai wallahi yake sa masa wannan. Akwai wanda ya je ya ce wai a sa shi a kurkuku, ije ta magiya dan Allah a sa shi a kurkuku. Aka ce me faru? Ce in ba ku sana kuku ba zan yi wata barna, ƙara ku daure ni tun yanzu. Aka ce laifin me kai? Ce ai kafin ne laifin ne ƙara daure ni. Bai yin ba, wai kafin ya laifin ƙara ai maza daure shi. To wannan duk gurur shedan yakan zo ya sa mutum irin waɗannan abubuwa. Wani abun ya zama guluwi ne, wani abun kuma ya zama takasiri ne. Dama shedan ya ce zan halaka ku da abu biyu, ko in tunkuɗa ku ku ƙara, ko in jawo ku ku rage. Shine ba wani umarni da Allah ya ce wa ɗan adam yayi sai shedan ya samu ƙofa biyu, ko ya tunkuɗa ka ka ƙara, ko ya jawo ka ka rage. Shine ba shi ake kira ifrat da tafari. A Hausa kuma ana kiransa wuce gona da iri. Akwai kuma kasa gona da iri, akwai daidaita gona da iri. To daidaita gona da iri, gwargwadon irinka gwargwadon gonarka, to shine tsira. Amma kasa gona da iri da wuce gona da iri duka halaka ne. To da haka dan shedan sai mun yi taka tsantsan da shi, kada yana halakar da masu ibada, yana halakar da masu laifi. Da yaya yake halakar da masu ibada? Sai zai sa maka takama, ai Allah ma kana bin sa bashi, wannan ibada da kake yi tab, in aka tattara ladantan aka je lahira ma ba sai an maka ciko ba. In kuma kana sabo sai ce maka to kai yanzu saban da kai ma za a karɓi tubanka, kawai ka ci gaba, in ma ka tuba ma ba da amfani. Sai ga mutum yana ta sabon, ka ce tuba, ce to in ya tuba ma a masa gafara. Kaga ya halaka mutum biyu, ya halaka mai ibada da gurur, ya halaka mai sabo da ya'asu. Kai ya sa maka ya'asu, kai kuma ya sa maka wato gurur. Don haka kowane zai iya halaka. Shi yasa Malam Ibnu Qayyim yake cewa saban da ya sa ka tuna Allah ka ji tsoro har kai kuka ya fi ibadar da kai takama da ita har kai girman kai. Wanda zai sabo ya kuka ya nadama ya fi wanda zai ibada ya takama ya fankama. So da ita ma ibadar an mata takama da fankama ta ɓaci. Kun ga ashe kenan mai ibadan ma bai tsira ba sai ya yi ta da imani da ikhlasi kuma akan sunna. So da haka Allah ya tsirtar da mu. Shine Allah ya ce ma garraka bi rabbikal karim, menene iyaudare ka, menene wato isa maka rudi bi rabbikal karim. Shi sa Allah ya ta faɗa wani yake cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Mai rudi ce. Wagu yake cewa ya gurrannakum billahi al-garur, fala ya gurrannakum billahi al-gharur, fala ya garuka taqallubuhum fil bilad. Kada zagaya wasu da zirga-zirgan da kaga wasu makiya Allah su ne sun samu kuɗi, sun samu duniya, kada yaudare ka kai kuma ka bar Allah. Shine Allah ta'ala ya ce la gurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur.
Rayuwar duniya wata zama komai ba, dan jin daɗi ne na yaudara. Inal kafiruna illa fi gurur. Kafirai ba su zama ba sai a cikin gurur, wato suna cikin wato rudi. Wa ma ya'idu shaytanu illa gurura, wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Ba komai shaytan yake musu alkawari ba face yaudara su yake yi. Ba in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Ba komai azzalimai suke wa shashin su alkawari ba face rudi, rudin juna kawai suke yi. Zalika bi annahum ittakhadhtum ayati llahi huzwan wa garratkum alhayatud dunya. Allah ya ce abin da yasa kun riki ayoyin Allah da izgili abun wasa, rayuwar duniya ta ruɗe ku. Walakin nakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al-amani hatta jaa amrullah wa garrakum billahi al-garur. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. Munafikai da suka bari duniya ta ruɗe su, suka ƙi bin Allah, wa garatuhumul hayatud dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirina wa zaru allazina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa garratuhumul hayatud dunya wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Garru zaka kada mutum ya bari duniya ta ruɗe shi ko shedan ya ruɗe shi. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi algharur. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. An ce tarkonsa baya wuce guda shida. Da haka kowa ya tsaya ya ji tarkon shedan guda shida ne, sai ka ga da wanne ya kama ka. Tarkon farko shirka. Duk yadda shaidan zai sa ka yi shirka sai yayi. Dalili, ya san in ka mutu kana shirka Allah ba zai yafe ma ba. Allah ya tsare mu daga shirka. Shi yasa bayan ka guji shirka kuma sai ka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lamuhu. Me yasa kake neman taimakon Allah ya tsare ka shirka? Saboda kai ba za ka iya tsare kanka shirka ba. Za dai ka san shirkar kai ƙoƙarin kauce mata, amma lokacin da za ta shigo ka, manzon Allah ya ce shirka ita ce mafi ɓuya daga rarrafan tururuwa a cikin dare mai duhu akan mulmulallen dutse. Mulmulallen dutse, dare mai duhu, in tururuwa tana rarrafe in kai haka za ka ji motsinta? To haka shirka take shigowa, da haka ba za ka taɓa jin motsinta ba. Saboda haka bayan ka tsare abin da za ka iya tsarewa, ka kiyaye abin da za ka iya kiyayewa wanda malamai suka rubuta kaza shirka ne, kaza shirka ne, kaza shirka, ka tsare, sai kuma ka hada da addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Hanya ta biyu shine bid'a. Shedan zai iya zuwa ya ce maka dan ƙara akan abin da aka saka, ko dan rage, ko dan jirkita. To da bid'a ta shigo, ita bid'a matsalarta wani ma baya tuba in yana bid'a. Bisa suka ce albid'atu ahabbu ila shaytan min al-ma'siyah, li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Shaytan ya fi son kana bid'a fiye da kana sabo. Su shan giya, zina, caca, ya fi son kai bid'a, domin mai sabo irin wancan yana tuba, amma mai bid'a shi gani yake ma lada za a bashi. To hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku shine sauran kaba'ira, zina, caca, shan giya, luwaɗi, wane maɗugo, sata, kisan kai da sauransu. To irin wannan shedan zai zo ya kimsa maka wannan. Shine hanya ta uku. Hanya ta huɗu shine saga'ir. Sai ce yan ƙananan ba laifi, to kuma ƙananan su suke taruwa su zama mai su yawa su zama manya. Kuma kana wulaƙanta ƙanƙanin shi zai halaka ka, domin za ka yi ta yin sa da yawa baka tuba. Saboda ka ce hanya ta nawa? Hanya ta huɗu. Hanya ta biyar, shaidan yana iya zuwa ya shagaltar da kai da abin da ya fi ka bar abin da bai fi shi ba. Misali, kullum an fi so ka duba me ya fi mahimmanci ka yi. A kira sallah kuma sai ce yi nazari ko kama karatun Qur'ani. A lokacin me ya kamata ka yi? Ka je kai sallah. So da haka kullum ka dinga duba me ya fi mahimmanci sannan mai bin sa. To sai shagaltar da kai da mafdul akan fadil, abin da bai kamata ba kai ta yin sa, ka bar wanda ya fi shi mahimmanci da wanda ya fi shi kamata. To wannan ma hanya ce ta shaidan. Idan ya ga wannan bai ba, sai sallada makiya a kanka.
Kawai sai wani ya zo ya sa maka kiyayya. Ita ce hanya ta shida. Sai a dinga kyamar ka saboda kana bin Allah, ko a jarabce ka da talauci da rashi, ka ji baka da ko sisi, ka ce anya ko ba ma addinin nan da nake ya ja min wannan tsiyar ba. Daga abubuwa suna ta rikicewa, ko ciwo ikama ka, shedan yanzu ta ce ma ka gani kana bin sa kuma ya sa ma ciwo. Ga arna can bai sa musu ciwo ba, kai ya sa ma ciwo. Ga wani can yana sabo lafiyar salau, kai da kake bin Allah baka da ko sisi, amma jibi wani baya bin Allah ya bashi kuɗi, sai ta ƙoƙarin sai haɗa ka rigima da Allah. To wannan sai ka ta addu'a, amantu billahi wa rusulihi. Da kaji irin wannan sai ka ce amantu billahi wa rusulihi, Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Sai kai ta karanta wannan addu'a, ita ce maganin waswasi, tana nan a cikin Hisnul Muslim. Allazi khalaqaka, shine Allah mahaliccinka wanda ya kago ka. Al-khalqu ijadu shay'i min al-adami, da kuma tahwilu shay'i min suratin ila ukhra. Yace ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la, innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu, da'ufa at-talib wal matlub. Yace ya ku mutane, an buga misali, ku tsaya ku ji. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, ba za su iya tsinana, ba za su iya yin halitta ba ƙwaya ɗaya. Me ake nufi a halitta a nan? Ba ka ɗauki wani abu ka juya shi ya koma wani abu ba, a'a, ka ƙirƙiro abu daga babu. Kun taɓa jin wani technology da ya zo da ƙirƙirar abu daga babu? Mun san dai technology juya kaza ya koma kaza, a ɗauki kaza a yi kaza da shi, a ɗauki kaza a yi kaza. Amma ka kawai a zauna ba komai, kawai sai a yi tunani sai a ga abin kawai. Ƙirƙira abu daga babu, wannan ko hanyar ma Allah bai nuna ɗan adam ba, ba yadda za a ɗan adam ya iya ƙirƙiro abu daga babu. Amma tahawilin shay'in min suratin ila ukhra, wannan fasaha ce da ilimi da Allah yake ba ɗan adam yayi iya abin da zai iya, iya abin da Allah ya hore masa. To Allah shine ya kago ka kuma ya suranta ka. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, taswir, al-khalq wa taswir, a suranta ka. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Fasawwaka shine wanda ya daidaita ka a cikin halittarka. Fi ahsani taqwim, ko walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ahsani taqwim, yadda Allah wato ya tsara ka, kai kanka ka san akwai ban sha'awa. Hannayenka ya daidaita su, ba ai maka ɗaya dogo ɗaya gajere ba, ko ai maka ɗaya kafa doguwa ɗaya gajeriya, ko ai maka kunne fakace ce irin na giwa, ko ai maka haƙori irin na giwa, ka gani, ko ai maka baki a kwashe leɓen ƙauran su fito wangalala haka. Kaga Allah sai maka kwaba, saboda Allah mai rufin asiri. In ka duba ido yana da kwaba, abin nan yana da kwaba, baki yana da kwaba. In kana so ka fito da haƙoranka ka wangale sai ka wangale. In kana son ka ja kwaba ta sama da ta ƙasa ka rufe rub da murfi sai ka rufe. Da an kwashe wannan murfin sai ga ba kyau, ka yi wani wangalele, haƙora sun fito. Ka gani? Allah cikin rahamarsa ya maka ƙofa tara: ƙofar baki, ƙofar ido, ƙofar hanci, ƙofar baya, ƙofar gaba. Kowace ƙofa kuma akwai amfaninta, duk wacce ta toshe sai ka ga likita. Sannan Allah ya ka baka aiki da gas, baka aiki da fetur, baka aiki da diesel, baka aiki da batiri, ba a maka caji. Da an ce wani bai da full charge ko yana da low charge, ba za ka iya fitowa ba. Da haka Allah, ko kuma abin da a ce iska ake buga ma, ka gani waɗannan abubuwan. Abin da ya fi komai mahimmanci a rayuwarka Allah ya sake shi ya fi komai arha, shine iska da ruwa. Iskar da zaka shaƙa ga ta nan ba ta kamfanin kowa ba ce, ba ta gwamnatin kowa ba ce, kuma babu lasisi, babu a yankan lasisi, ba a rijista, sannan ba a biyan rabano, ba haraji. Da a ce iskar nan ta wani ce, da mun shiga uku. Wallahi riƙe ta zai ce dole sai mun biya, kuma dole mu biya ko nawa, ko nawa iska ta zama kuttunta za a siya. Aka ce kuttun iska awa 3 dubu kaza, dole ka biya, in ba ka baka tafi. To haka ruwa, kaga Allah ya kawo ruwa gashi nan mai yawa saboda bukatarsa da dan adam yake. To in ba a godewa Allah ba, wa za a godewa? In ba a kadaita Allah da bauta ba, wa za a bautawa?
Fa'adalaka, Allah ya daidaita ka, ka zama gwanin ban sha'awa. Fi ayi suratin, cikin kowace sura, ma sha'a, wacce ya ga dama, rakkabaka, ya gina ka, wato ya gina ka akan irin surar da yake so. Wani baki sai ya haifi fari, wani fari ya haifi baki, wani mummuna, wani kyakkyawa, wani baki, wani fari, wani dogo, wani gajere, wani tsila, wani mai kiba, wani wada, wani darawa, da wani dan Afirka, wani dan Esha, wani mai farin mai murmushi, wani mai guntsa fuska, wani mai kaza, kowa da irin halinsa. Gashi na Allah ya mu iri daban-daban. Kalla bal tukazzibuna biddin. Allah ya ce to kada ka yaudari da duniya. Bal tukazzibuna biddin, kun kasance lalle kuna ƙaryatawa da addini. Addini a nan abu biyu ne, akwai al'amalu, akwai aljaza'u. Aikatawan abin da Allah ya aiko manzanni da shi sunansa addini, ba da sakamako a kai ma sunansa addini. Ƙa'ida ta ce ta tafsiri, idan kalma ta zo tana ɗaukan ma'ana biyu, kowace ba ta rushe kowace, to a ɗauki abin akan ma'anoni biyun. Kenan sai wace tukazzibuna biddin, kuna ƙaryata addinin da Allah ya saukar, kuma kuna ƙaryata ba da sakamakon da za a yi a lahira. Shi sa ake cewa kamata dinu tudanu, yadda kai haka za a yi maka, ma'ana aljaza'u min jinsil amal. To Allah ya ce kuna ƙaryata addini. Wa inna alaikum lahafizin, lalle akwai masu kulawa a kanku. Allah ya sanya ƙa'idodi uku, ya kawo inna harfu taukidin wa nasabin mushabbahun bil fi'l yansabu al isma wa yarfa'u al khabara, ya kawo kuma lamu tawkid, ya kawo kuma taqdimul jar wa majrur. Kun ga mu'akkadat guda uku Allah ya kawo ya tabbatar mana akwai masu rubutu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata kalma da za ta fito bakinka akwai masu cafe ta su rubuta. Wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Mutum zai ga littafi da komai akwai a ciki shi. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim arjuluhum bima kanu ya'malun. Da haka kowa zai ga abin da ya aikata. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Kiraman, Allah ya ce masu karamci ne, mutanen kirki ne, mala'ikun kirki ne, ba sa maka ƙari, ba sa ma ragi. Kada ka ce lahira ka ce to kai mala'ika ya ne ta aikin kirki ban gani ba, kai kuma ya ka ta rubuta min sharri ban yi ba. Allah ya ce kiraman, su masu karamci ne, ba sa mutum sharri, suna ji suna gani, in sun gani su rubuta, in sun ji su rubuta. Hatta na zuciya da ba sa sanin me a zuciyarka, Allah yana gaya musu kaza ne a zuciyarka, ku rubuta. Saboda haka har na zuciya mala'ika bai da iko shiga zuciyarka ga me a ciki, don gaibu ne, Allah ne kaɗai ya sani, amma yana sanar da mala'ikun cewa kaza ya kudure a ransa, ku rubuta. Saboda haka har aikin zuciya mala'iku suna rubutawa, Allah ya sanar da su. Katibina, sakatarorinka ne masu rubutu, shi yasa ma ba a fito da su fili ba dan ka saba. Sai ka ce a kai ya zaka rubuta, dan jira mana in abu ko mu ga abin da ka rubuta, mu ga me ka rubuta. Sai aka ɓoye su dan ma kada ku saba da su, kada kuma ma ka gansu, amma suna nan suna ta aikin su. Ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke aikatawa, suna sanin abin da kuke aikatawa. Ku duba yadda Allah ya amfani da jinnan, ya'lamuna ma tafa'aluna. Ya'lamuna fi'l mudari'un marfu'un bi thubutin nun wal wawu damirun muttasil mabni ala sukun fi mahalli raf'in fa'il, ma ismu mawsul mabni ala sukun fi mahalli nasb maf'ulun bihi, taf'aluna jumla min al-fi'l wal fa'il la mahalla lahu min al-i'rab silatul mawsul. Ya'lamuna allazi taf'aluna, sun san duk ma ɗin nan yus'al biha an gairu aqil, duk abin da ka aikata mahama qalla wa kasura, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Duk abin da ka aikata komai kankanta sa, fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Innal abrara, na'am.
إن الأبرار لفي نعيم وإن لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allah subhanahu wa ta'ala ce innal abrara lafi na'im, lalle tabbas nagartattu suna cikin ni'ima, ni'imatul din, ni'imatul badan, ni'imatul aqli, ni'imatul dunya, ni'imatul akhirah, ni'ima amma, ni'ima khassa, ni'imar jin daɗi, ni'imar nutsuwa, ni'imar kwanciyar hankali, ni'imar dindindin. Al'abrar suna ciki. Albirru husnul khuluq, a halinka ya zama mai kyau shine albirru. Wanda ya hada abu huɗu shine barru. Barru shine wanda ya hada abu huɗu. Na farko husnul aqida, ka samu kyakkyawar aqida. Na biyu husnul ibada. Kyakkyawar aqida shine hukumin zihnil jazim, in dabaqa al haqqa wal waqi fa huwa maqbul, wa in khalafa al haqqa wal waqi fa huwa mardud. Duk abin da Allah ya ce a kudire, ka kudire, to ka samu ingantacciyar aqida. Na biyu husnul ibada, kyakkyawar ibada. Ibada ba ta zamo kyakkyawa sai an yi karatu, kada a yi ta jahilci. Dan an ce mutum biyu su suka cuci addini, malamin da baya aiki da karatun da jahilin da yake aiki babu karatun. Shi wannan aiki yake tai amma ba karatu, shi kuma wannan ya tara karatun baya aiki. Waɗannan biyun Imamu Shafi'i ya ce suna wahalar da addini. Shi malami sai ya sa a ƙi addini saboda shi, a ce jibi malamai ma don Allah wai suna malamai amma suna take sani. Kaga sai ka sa jahilai su ta zagin malamai saboda ka sun take sani. Su kuma malamai su ce ka duba jahilin banza yana ta ibada ba ilimi. Kaga ya ta zagin juna, daga na addini sai ya yi me, sai addini ya sassauce. Shi sa ake so kai ka nemi ilimi, kai kuma da Allah ya baka ilimi kai aiki da shi, to shine za a tsira gaba ɗaya. To shine ibada sai an yi karatu. Da haka duk jahilai sun halaka sai masu karatu, masu karatun ma duk sun halaka sai masu aiki da shi, masu aiki da shi din ma duk sun halaka sai wanda suka yi dan Allah, wanda suka yi dan Allah ma duk sun halaka sai wanda suka yi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka imani da ilimi da aiki da ikhlasi da sunna su ne matattakala biyar, in ka ji su sai ka hango aljanna. Amma ko kaka baka taka ɗaya ba ka zame, to ba za ka koma. Imani, ilimi, karatu, ikhlasi, sunna. Eh, shine ko imani, karatu, aiki, ikhlasi, sunna. Ka riƙe su, ka rubuta su, waɗannan gwal ne. Duk abin da za ka yi a duniya auna shi ya cika wannan sharaɗin biyar. Na farko da imaninka da Allah kai aikin, sannan ka yi shi da ilimi, haka aka ce ai a rubuce, ka san shi a rubuce, eh to ka aikata kuma dan Allah kai, kuma haka sunna ta ce, to shikenan. Allah ya sa mu zama haka. To sannan na uku husnul akhlaq, halayenka su zama masu kyau. Shi yasa manzo Allah ya ce alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Iyyakum wal kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri wa inna al-fujura yahdi ila an-nari wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaba. Akwai littafi da na gani sunansa Shana'atul Kadhib, munin ƙarya. Mai littafin nan sai da ya kawo ƙarya iri 81. Ice tun kana yaro ya kamata a raba ka da ƙarya, babanka ya dinga rankwashinka a ka, Babaka ta dinga lakace maka baki har ka kai ƙarya. Yace domin abin da yake lalata ɗan adam gaba ɗaya ƙarya ce. Mafi munin sifa ita ce ƙarya, mafi kyawun sifa shine gaskiya. Mafi yawan laifuffuka duk sun ɓuya ne a bayan ƙarya, mafi yawan abin kirki duk sun raɓe ne da gaskiya. Shi yasa ba a cewa gaskiyar mutum ta ƙare, sai dai a ce me ƙaryarsa ta ƙare. Ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, a tsina uwar mai ƙarya, uwar mai ƙarya ma bata tsira ba. To saboda haka innal abrara lafi na'im. Shi sa Allah ya ce wa tawaffana ma'al abrar. Allah ka ɗauki ranmu tare da nagartattu, saboda innal abrara lafi na'im wa ma inda Allahi khairun lil abrar. Abinda ke wajen Allah shine mafi alheri ga abrar, shine innal abrara lafi na'im. Innal abrara yashrabuna min ka'asin kana mizajuha kafura. Nagartattu su suke sha daga wani kofi an gauraya shi da wani abu sunansa kafur, amma irin na aljanna. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Littafin nagartattu ma yana cikin illiyin. Innal abrara lafi na'im alal ara'iki yanzurun. Ba wai in an ce fi na'im ana nufin cikin ni'iman za a dulmiya mutum ba, ku kula da kyau. Fi makanin allazi fihi ni'ima. Ba aka ce fi na'im kaka ɗauka in aka danna mutum a cikin ni'ima kuma ya mutu, kama ɗauki mutum a danna shi a cikin zuma, kaga fi na'im kenan, amma ko ba haka ake nufi ba. Fi din tana nufin fi makanin, a guri wanda yake mushtamil bin ni'ima, wanda yake a da ni'ima. Ni'iman nan akwai badaniya, akwai nafsiya, akwai haliya. Kowane hali a cikin ni'ima kake, baka yankewa. To Allah ya sa muna ciki. Wa innal fujjara, tabbas fajirai, lafi jahim, suna cikin jahim. Yaslaunaha yawmaddin, za su shige ta a ranar sakamako. Da muka ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin ko malaka yawmiddin ko maliki yawmiddin, wa ma hum anha bighaibina, ba za su faku daga wuta ba, kullum suna cikin ta. Fa amma man tsaga wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai abin da ake kira ranar sakamakon addini? Za a yi addinin a duniya kuma a ga sakamakonsa a lahira. Shi yasa aikata aikin sunansa addini, biyan aikin ma sunansa addini. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Sannan wannan su'al ne littafkim, girmama abun ake, ana kwarzanta shi, ana kangama shi don ka san girman lahira, kai mata shiri, kai mata tanadi. To wacce ce ranar? Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wata rai ba za ta tsinana ma wata rai da wani abu ba sai da izinin Allah. Akwai tsinanawar, amma sai Allah ya ba da izini. An kore tsinanawan ne in ka ce kai da kanka za ka tsinana mun, ko ni da kaina zan tsinana ma, amma wani zai tsinana wani. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za a je neman ceto wajen Annabi Adam, wajen Annabi Ibrahim, wajen Annabi Musa, wajen Annabi Isa, kowa ya ba da uzuri, sai a tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga Annabi cetonsa zai shafi kowa, sai ce ana laha, ana laha. Lokacin da kowa yana nafsi nafsi, shi yana ana laha, ana laha. Sai je ya ce wani taken da zan wa Allah ma sai a lokacin zai kimsa mun shi, da kirari da fadanci da yabo da zai wa Allah a lokacin za a kimsa masa shi, da bambadanci na yabo ga Allah. Saboda haka sai Allah ya ce irfa rasaka, daga kanka, wasal tuqa, tambayi me kake so a baka, washfa shaffa, nemi ceto a baka. Sai ya ce Allah, sai ya ce ummati ummati. Sai Allah ya ce a ɗauko 70,000 a kai su aljanna. Sai ya godiya, sai a ce a ninka su koma 70,000 sau 70,000. A ga insha Allah duk muna cikin wannan izon farko insha Allah. Wal amru yawma idhin, al'amari duka a wannan rana lillahi, na Allah ne shi kaɗai. Qul lillahi shafa'atu jami'a, al'amari duka na Allah ne. Da haka sharaɗin ceto uku ne: ridahu an shafi, ridahu an mashfu, iznuhu ta'ala. Ceto sai da izinin Allah, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Sannan ridahu an shafi, Ya yadda da wanda zai ceton, ridahu anil mashfu, kuma ya ce a ceci wani da wani. Da haka wannan Allah ya samu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Abinda wannan sura ta faɗa na ayi, Allah ya ba mu ikon yi. Wanda ta faɗa na ka ayi, Allah ya tsare mu kada mu yi. Abinda ta faɗa ni'ima, Allah ya sa muna da rabo a ciki. Wanda ta faɗa na azaba, Allah ya tsare mu. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa. Tambayoyi. Malam, ko mata za su iya yin itikafi kuma a ina? Mata za su iya yin itikafi in an ware musu ɓangaren su, domin ba so itikafi kuma ya zama wani dandali kuma na Facebook, ko kuma ya zama wani gurin hira da tattaunawa da maza da mata. In an ga haka to sai a rufe itikafin. Amma mata suna ɓangaren su, mata suna ɓangaren su, to babu matsala. Malam, da ba ni da aiki sai bana.
Wanda aikin yi sai ɓata ƙananan yara.
Ok, ya ce ba shi da aikin yi sai ɓata ƙananan yara. Yanzu abin ya dame shi, ya zai in tuba? To na farko je ka yi nadama waɗanda ka ɓata a baya, sannan ka yi alkawari ba za ka ƙara ɓata kowa a gaba ba, sannan kuma ka daina yanzu. Wannan ma ɗin da Allah ya nuna maka kurankatin yanzu, ai shi kansa rahama ce a gare shi. Wala yahillu an yu'akhkhira tawbata, baya halatta mutum ya jinkirta tuba. Wala ya qula hatta yahdiyani Allah, kada ya ce sai Allah ya shirye ni. Fa innahu min alamati shiqa'i, alama ce ta tabewa, wal khizlan wa damsil basira. To da ka wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an ya'truka al ma'asiyata fi sa'atiha. Da ka yi nadama akan abin da ya wuce, ka tuba zuwa ga Allah, ka ta istighfari. Malam, bara na sha azumi 11, bana kuma har yanzu ban samu sauƙi ba, kuma ni talaka ne, yaya zan yi da azumi na? Ciwon da ya hana ka yin azumi in har yanzu yana nan, to har yanzu dai babu azumi a kanka. Sai dai abin da za ka yi, ka koma asibiti a gaya maka wani irin nau'in ciwo ne. Idan ciwon da ba a sa ran warkewarsa ne nan kusa, to sai ka dinga ciyar da miskinai. Idan ba ka da abin da za ka ciyar ɗin, to sai ka roƙi abin da za ka ciyar ɗin. Idan an baka abin da za ka ciyar ɗin, ka kuma sai ka ci. Kuma yayi ko? Dan wanda ya zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadu da matansa, annabi ya ce ka je ka yanta baiwa, ya ce ba shi da ita, je ka azumi 60, ya ce wanda ya karya ɗaya ya yi 60. Aka ce to shikenan, je ka ka ciyar da miskini 60, ya ce duk garin ba mai tsiyaci kamar sa. Sai aka kawo dabino, annabi ya ce to gashi nan, je ka ka ciyar da mutane. Ya ce wa talaka za a ba? Aka ce, ya ce to ai ni ma talaka ne. Aka ce to je ka ka ciyarwa a kanka, ka ciyar da kanka a kanka, shine kuma wannan kafarar in talauci ya makai maka yadda kake faɗa. Malam, ko za mu iya jam'in sallar azahar in ruwa ya hana mu samun sallar juma'a? In ba ku je juma'a gaba ɗaya ba, to sai ku yi azahar ɗin a gida. Amma idan ba kiran sallah kuma, in kuwa kun je masallacin ne ku samu ba, to sallu furada, kamar yadda zuwa cikin Tamamul Minna, ku yi sallah ku kowa ya yi azahar ɗinsa shi kaɗai. Malam, ko ana wutiri sau biyu a dare ɗaya? Wutiri la wutirani fi lailatin ko? Akwai hadisi da ya zo babu wutiri biyu a dare ɗaya. Abin da ya kamata mutum ya yi wutiri ɗaya. Ko da ka yi shafi'i da wutiri kuma ka farka da daddare kaga za ka iya ci gaba da nafila, ka ci gaba da nafilar, ba sai ka sake wutiri ba. Wasu na cewa wai in kai wutiri ba ka da iko ka ci gaba da sallah. In ko kana so ka ci gaba sai dai ka kuma yin raka'a ɗaya domin wannan wutirin ya koma biyu, sai ka ci gaba da nafila ka sake yin wutiri ɗaya a ƙarshe. To wannan fatawa mai rauni ce. Daidai shine ka ci gaba da nafila ka wutirin ka na nan, domin ko dai nawa ka sallata an hada da ta baya dai wutiri yana nan ɗaya a sama. Saboda haka ba matsala wannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To kamar yadda aka saba ana kawo gudunmawa, kuma muna godiya ana isar da wannan gudunmawa ga waɗanda suka cancanta. Kuma muna bawa iyayen marayu haƙuri wanda sun yi rijista da yawa, kuma gashi abin da aka samu a bana Bai kai adadin da dukkansu za su samu ba. Don na ga wata tana ta kuka, ta zo abin ya ƙare. To ba yadda za a yi. Wata ma an ce an fito an je an kai wa unguwar marayun an ba su, sai wata yarinya ta biyo motar tana kuka. Sai aka tambaye ta kefa, ta ce ni ma mareniya ce, an kashe babana da babata a Maiduguri. To aka bincika kuma aka ga haka ne. To kaga bata cikin list, amma tausayi yasa 'yan kwamitin suka ɗauki kayan suka bata. To wannan yasa a wannan shekara mun san ana jigata, ba kuɗi a hannun mutane. To abinda aka saba tarawa gaskiya bai kai ko 1/5 na shekarar da ta wuce ba. Saboda haka ga marayu sama da 1,600 wanda muka wa rijista, ga sababbi da suke zuwa. Ko ɗazu wani ya mun test ya ce daga unguwa uku, ni ba ma sa ko ta unguwa uku a cikin Gombe ba, na ɗauka muke da unguwa uku a Kano. Ya ce akwai marayu bakwai a hannunsa, ya za a ya zo a ba su wannan gudunmawar? To nan ma kuma akwai wanda suka yi raguwa ba su samu ba. Mun san mutane sun yi iya ƙoƙarinsu, amma abin ne yana ƙaruwa kuma ga yanayin da ake ciki. Wani ɗan kasuwa ya ce min wallahi malamin sai kasa kaya in wuni ma ba a ciniki ba, kuma dole a ci. Saboda haka mun san yanayin da ake ciki na rashin kasuwanci da rashin kuɗi a hannun mutane, to kuma ga masu buƙatu sun mana yawa. Saboda haka muna ba wa iyayen marayu da ba su samu ba su yi haƙuri. Gashi kuma yau mun je kurkuku, mun tarar da matasa 885 a cikin kurkukun nan, duk matasa ne. Na ga abin takaici a cikin kurkukun nan. To ciki mun musu wa'azi, ko mun ɗauko kamar guda 35 wanda ba wanda ya kai shekara 30. Duk irin yan abubuwa ne ƙanana haka, an ga yan waya an ɗauke, ɗan takalmi an ɗauke, an ɗan maru wancan, an ɗan yi kalara, an yanki wancan da wuka, irin waɗannan ne. To yanzu mun dai samo waɗannan guda 35, tararsa abin da ya kama 180,000 da nawa ne? Da shida ne ko? 186,000 za a bayar a sako waɗannan yaran guda 35 tara. To shi ma yanzu ba mu san wa zai ba da 186,000 ba. Zagayawa za mu yi mu nemi taimako ko ya za a yi, ko wani yana da wani ɗan uwa da zai ji tausayi ya bayar. Domin a cikin nasarar da muka samu, waɗanda muka fito da su waccan shekara ba ko ɗaya da ya koma. Don na shiga na ce wanda ya dawo ya ɗaga hannu, kuma an duba cewa duk wanda muka fito da su ɗinnan sun gyara halinsu, ba wanda ya koma. To da mu mun ɗauka ma aƙalla kaso 50 su gyaru, 50 su koma cikin wanda muka fito da su. To sai Allah ya taimake mu ba ma ko ɗaya da ya koma a cikin su, wasu sababbi ne su ma. To mun musu wa'azi, mun ja kunnen su, mun nuna musu lahira, mun musu gargaɗi da alhakin da ke jawo shiga kurkuku da masifin da ake gamuwa da su a ciki da kuma bayan an fito da sauransu. Saboda haka yanzu wannan kuɗin muke nema, sai a yi tunani zuwa gobe. In wanda ya sa abu wani wanda zai iya biya gaba ɗaya, to mun huta, gobe ba sai mun nemi taimako ba. In ko mu samu wani mutum ɗaya ba da yake zai ɗauki nauyi, to kowa ya ci ko a jihunsa gobe. In ya so sai mu zo mu yi ƙoƙari waɗannan yaran su sallah a gida. Ina ga nasara ce babba. Daren na an gaya mana a Kaduna wani kirista ne ya shiga kurkuku ya fito da musulmi guda 50, ya ce su je su yi azumi a gida. Suka ta godiya gare shi, suka ta godiya, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Yace waɗannan bai kamata su yi azumi a nan ba, nawa ne tare su aka barbaɗa? Ya ce to ga kuɗin su fita duk su je su yi sallah a gida, su yi azumi a gida. Eh, kirista ne, yayi abin kirki ko? Sai mu ce Allah ya saka masa da duniya. Ko? Eh, wanda abin kirki ya sana ilaikum ma'ruf. Eh, Allah ya shiryar da shi ko? Yawwa. Kaga yayi abin kirki ai, kuma kowa ya abin kirki ai sai a yaba masa. Saboda haka ayi ƙoƙari kafin gobe in mun samu to kowa ya riƙe kuɗin sa a jihunsa, ba sai ka fito da su ba. In kuma har awa 24 zuwa yanzu muka dawo ba mu ji wani yayi mana alat ba, to sai mu ce to kowa ya fito da abin da ya tara a jihunsa. Ba za mu tashi daga tafsiri ba sai an tara 186,000. To haka kuma duk wanda ya tashi sai mu ja masa wancan abar. Ba wanda zai tashi sai an ta fito da kuɗi, kowa ya fito da kuɗi a jihunsa. Tunda mun riga mun je mun ɗauko alƙawari, kaga yanzu ma ce ba mu samu kuɗi ba. Mun san dai ana jin jiki, amma a yi haƙuri mu yi, saboda sau ɗaya ne a shekara. Ko mu san wanne Allah zai karɓa ba. Ayyukan nan yi za ka yi ta yi, yi wancan, yi wancan, yi wancan, yi wancan, baka san wanne ne Allah zai mana rahama a ciki ba. Saboda haka mu daure mu ci gaba, Allah ya taimaka mana. 66,000 Sa asusun marayu fi sabilillahi daga masallacin Federal Medical Center Gombe. To alhamdulillah, 56,300 ko 56,300 daga Federal Medical Center, masallacin, ba wai asibitin bai, masallacin asibitin. Saboda haka saura na asibitin kenan ko. 3,000 daga wata 'yar uwa, a sa asusun marayu a yi wa mijinta addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya sa sauran maza su yi koyi da kyawawan halayensa. A wani hali mai gare shi da za a koyi da halinsa ke kuma Allah? Kaga tana yaban mijinta, ya yi kirki kenan ko? Ta kyauta fa mace ta ce mijinta mutumin kirki ne. Ina ma kai ne mata kace kana da kirki. 1,000 da alkur'ani daga wani bawan Allah, Allah ya yi masa halin da yake ciki. 1,700 daga wani dan uwa, ayi wa mahaifiyarsa addu'a. Abinda muke so mu ji, miji yana yaban matarsa, mace tana yaban mijinta, ba abin da ya fi wannan daɗi. A 500 daga wani dan uwa, ayi masa addu'a, Allah ya bashi ilimi mai albarka. Da wata 500 shi kuma Allah ya bashi lafiya. A tamfa guda shida daga wasu ƴan uwa su shida, a yi musu addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. Alƙur'anai biyar daga wasu bayan Allah su huɗu, a yi musu addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. Alƙur'anai 18 daga wani ɗan uwa, Allah ya ji kan mahaifansa, shi kuma Allah ya buɗa masa. Ɗan kunne guda tara, Allah ya biya masa bukatunsa. 500 daga wani shi ma bawan Allah, Allah ya ji kan labaran Muhammad Kaura, shi kuma Allah ya bashi aikin yi. Sakataren mu kenan ko na ayyuka na gaba, Allah ya ji kansa. 2,000 da buhun shinkafa da alkur'ani uku daga Alhaji Lawan Traffic Manager Gombe Line, to Allah saka da alheri. 50,000 daga Alhaji Babangida National, Allah biya masa bukatunsa. 10,000 daga Alhaji Zubairu daga Lagos, ya ce a saka asusun marayu a yi masa addu'a, Allah biya masa bukatunsa. 5,000 daga Hajiya Hasiya Umar Saifuddin, ta ce a sa asusun marayu, Allah ya ji kan mahaifanta, ya shirye da yaranta, ita kuma Allah ya biya mata bukatunta na alheri. Wato abin tausayi, yan kurkukun suke gaya mana, da duk shekara akan kai musu hatsi da gero da amma suka ce wannan shekara kaf duk faɗin jihar Gombe ba wanda ya kai musu ƙwayan gero ɗaya tak, sai wata mata ƙwaya ɗaya da ta je ta ce musu tana so za ta dinga yin kunu ta kawo. An yadda ta yi kunu ta kawo, ta ce eh to kullum tana yin kunu roba biyar da ƙosai tana kaiwa. Ta kaɗai ce a faɗin jihar Gombe kaf wacce ta kai gudunmawa kurkuku na wani abin da za a ci. To fa wannan shine maganin musifa, kyautar nan da sadakar nan shine maganin musifa, ƴan uwa. Kan mu bar tarihi da za a dinga mana abin nan dariya da shi. 5,000 daga Hajiya Hasiya, a 1,000 daga wata ‘yar uwa da sabulun wanka sinki biyu da basilin guda biyu a yi mata addu'a. 500 daga Yahuza, Allah biya masa bukatunsa. 500 daga wata ‘yar uwa, Allah shirya da yaranta. 1,500 daga wasu bayan Allah su biyar, Allah biya musu bukatunsu. 1,000 daga wata ‘yar uwa da alƙur'anai uku, Allah biya mata bukatunta. 500 daga wata ‘yar uwa, Allah ya ba ta miji na gari. 800 daga wasu ‘yan uwa su biyu, a yi musu addu'a, Allah ya sa albarka a kasuwancinsu. Yadi 10, joni bawan Allah, Allah mace ce, Allah ya biya mata bukatunta. 5,000 daga wata ‘yar uwa, Allah ya biya mata ita ma bukatunta na alheri. Wannan ya hada da na jiya ne da na yau, saboda jiya an samu ruwa. Atamfofi huɗu daga wasu bayan Allah su biyu, Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Kaga mutane suna ƙoƙari, wallahi duk da rashin nan mutane suna da zuciya, suna son Allah da manzansa, kuma suna taimakawa. Yanzu wani kaga a cikin an ce kayan aurensa ya buɗe, ya zaro atamfa guda biyu ya kawo. Kaga wannan ai mai imani ne cikin kayan aure, ko bayan sallah aka ce za a auren, kaga ai ya ba ƙaramin daurewa ya ba dan uwa. Shadda yadi 10 da hulunan yara a bawa marayu, Allah ya biya masa bukatunsa. 500 daga wani dan uwa, Allah ya ji kan mahaifansa, shi kuma Allah ya biya masa bukatunsa. Da wata 500 din ita ma ya ce shi ma mahaifansa Allah ya gina gida, ya gina gida fiye da shekaru 3, Allah ya bashi ikon kammala. Yana ginin gida kenan, ya fara ginin shekara 3, to Allah ya baka ikon kammalawa. 500 daga wani dan uwa, Allah ya ji kan mahaifansa, da wata 500 din ma. To ga mu da yan uwa ana ta kawowa. A wanda ya ce malam mu yan kwangila ne, kuɗaɗen mu sun makale, muna so mu taimakawa bayin Allah, to amma babu hali, muke roƙon Allah ya sa a biya mu kuɗaɗen mu. To yan kwangila, Allah ya sa a biya ku kuɗaɗen ku, Allah sa ku yi kwangila mai kyau, kuma Allah sa in an biya ku kuma ku biya.
Biya marayu kuma da haka za mu muku addu'a Allah ya sa a biya ku, kuma an biya ku duk da ba sani za mu lokacin da aka biya ku ba, to da Allah ku dan gutsuro wani abu ga akawun nan na marayu, sai ku dan saka wani abu mu ji alert. Eh. Wannan ya fito ba. A an samu wanda ya ɗauka ma? To, Alhajiyal ya ce ya ɗauki nauyin duk 'yan kurkukun nan su 35 da za a biya musu 100,000. To Alhajiyal, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ma bukatunka na duniya da lahira, ka faranta mana kuma kai ma Allah ya faranta maka duniya da lahira. Allah ya saka da alheri. To kun ga kuɗin ku sun huta gobe, ba sai kun fito da kuɗin ku ba. Eh, kenan kowa ya je ya ci gaba da ɓoye kuɗinsa sai sallah. To rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.